أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya sake da fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Lahadi 24 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1440, ta yi daidai da 25 ga watan 8 kalandar Nasara yau 2019. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, na Wahid bin Abdussalam Bali. Yau za mu ci gaba a ƙarƙashin falala inda malam yake cewa fadlu man yassara ala mu'sirin aw anzarahu aw wada'a anhu. Falalar wanda ya yi sassauci ga ainihin wanda ke cikin kunci na talauci, ko kuma ainihin jinkirta masa, ya kara masa lokaci da zai samu ainihin ikon biyan bashinsa, aw wada anhu, ko kuma dai ya yafe masa. Falalar yin wannan aiki, ya zanto idan kana bin mutum bashi, kana sassauci a wurin karɓar bashinka, ba za ka takura masa ba, ko kuma dai ka kara masa lokaci, ko kuma ka yafe masa wannan bashi. Makaranta hadisi ɗaya a ƙarƙashin wannan ainihin falala, wanda ruwaya ta ƙarshe da muka saya a kai shi ne ruwayan Imam Ahmad, wanda ainihin Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi, wanda ainihin ya alwato daga ainihin Buraida, inda ainihin Buraida yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa man anzara mu'siran, duk wanda ya jinkirta wa ainihin wato mai wanda ke cikin kunci na talauci, ya dan kara masa lokaci, falahu bi kulli yawmin mithlihi, to yana da kwatankwacin a kowane yini, yana da kwatankwacin sa sadakatun na sadaka. Idan kana bin mutum 1000 sai ka zanto bai biya ba, a kullum za baka lada kamar wanda ya ba da sadaka ne. Kala sai ke cewa sami'tuhu yaqulu, summa sami'tuhu yaqulu, sa'annan na sake jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa man anzara mu'siran, duk wanda ya ainihin ya yi jinkiri ko ya jinkirta wa wanda ke cikin kunci na talauci, kana bin sa bashi bai samu ya biya ba, a'a, ba wai yana da shi ne yake biya ba, baya da shi, yana cikin kunci, yana cikin damuwa, sai kan kara masa lokaci, falahu bi kulli yawmin mithlaihi, a kowane yini za a ninka maka ladan ka guda biyu. Ma'ana idan miliyan 1 ne, kullum za a baka lada kamar miliyan 2 kenan na sadaka, sadakatu. Qultu, sai Buraida yake cewa sai na ce Sami'tuka ya Rasulullah taqulu, na ji ya ma'aikin Allah, na ji kana cewa man anzara mu'siran falahu bi kulli yawmin mithlihi. Duk wanda yayi sassauci, ya jinkirta wa wanda yake bi bashi, ko kullum za a bashi lada na sadaka kwatankwacin abin da ya bayar na ainihin wato na rance din. Sun ma sami tuka, sa'an nan na sake ji kana cewa, ta kulu, kana cewa man anzara mu'siran, duk wanda ya yi jinkiri ga ainihin jinkirtawa ainihin wanda yake bi bashi, ya lokacin biya ya yi bai samu ba, sai ya kara masa lokaci, falahu bi kulli yawmin mithlaihi sadakatun, kullum kana da kwatankwacin abin da ka bayar bashi din, kwatankwacin sa guda biyu na sadaka. Ma'ana idan ka ba da 1000, to kullum za a baka ladan 2000 ne, kamar ka ba da ladan 2000 tun da ka kara wa masa lokaci. Amma daga ranar da ya karɓi sadaka, wato rance din, zuwa ranar alkawari, to kullum idan sadaka, idan rancen 1000 ne, kullum za a baka ainihin lada kamar ya ba da 1000 har ranar biyan sa yayi. Idan ranar biyan yayi bai samu ya bayar ba, ya kara maka lokaci, da wannan lokaci ya tashi daga 1000 zuwa 2000 misali. An kiyaye da kyau. To haka ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ainihin yayi bayani. ثم سمعتك تقول من أنظر معسرا فله بكل يوم مثليه صدقة. قال sai ya ce lahu bi kulli yawmin sadaka, yana da ainihin sadaka a kowane rana, kabla an yahilla ad-dayn, kamin ainihin ranar ainihin biyan bashi ne ya warware. Fa idza halla ad-dayn, idan ya warware, idan bashi, alkawarin bashi ya warware, ma'ana deadline da ka bai ba, ka bashi daga yau, yau da rana, yau Lahadi, zuwa ranar Juma'a za a bayar. To wannan ranar Juma'a ne yayi ba a bayar ba, kaga Allah dainu, ma'ana ai lokacin ba da ba alkawarin bashi ne ya warware, ya fita. Yanzu ka riga alkawari, an saba alkawari, ko dai an samu ba a biya ba, ko kuma dai ba a samu ba. An kai da kyau. Sai ainihin sai shi manzo Allah ke cewa fa idza halal dainu, idan lokacin alkawarin ya warware, fa anzarahu, sai ka kara masa lokaci, sai ka kara masa lokaci. To shi kenan, tun da ba a samu ranar Juma'a ba, yau kai mun alkawari na zo ba a samu ba, to na kara maka lokaci. To karin lokacin da kai masa ne sai a ce falahu bi kulli yawmin mithlihi sadaqa. A kowane rana kai da kai kara masa wani lokaci ne dukiya din, za a baka lada ninki biyu kenan. A da ninki ɗaya ne za a baka lada. Kaga kenan ashe idan ka bai mutum rance, to kana bin sa bashi, kullum lada ake baka har ranar da ya biya. An da kyau. Idan bai bayar ba, za a kuma ninka maka shi idan ka kara masa lokaci. To mai bayanai dangane da wannan hadisi a wancan sati. Yau za mu tashi kan ainihin gaba na biyu, shafi na 114 kenan. Malace man nafasa an mu'sirin najahu Allah min kurabi yawm al-qiyama. Man nafasa an mu'sirin najahu Allah min kurabi yawm al-qiyama. Duk wanda ya yaye wa wanda ke cikin bakin ciki, ka yaye masa bakin cikinsa, shi ne ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce najahu Allah min qurbi yawmil qiyama. Kai da kai wannan aiki din, Allah subhanahu ta'ala zai tsirantar da kai daga bakin cikin ranar tashin alkiyama. Kurab jam'i ne na ainihin bakin ciki. Me hamsasa bakin ciki ɗaya kenan. Akan makan lawo baya da jam'i. An da kyau. Man nafasa an mu'sirin, duk wanda ya yaye wa wanda ke cikin kunci, ka yaye masa kuncin da ke ciki, ka cire shi daga cikin wannan kangirin na talauci, ko kuma cire shi daga cikin wannan kunci na damuwan nasa. Idan ka cire shi daga ciki, to kai kuma najahu Allah, kai ma Allah zai tsiratar da kai, zai tsare ka min qurbi yawmil qiyama, daga ainihin bakin cikin ranar tashin alkiyama. Bakin ciki a nan, ko kuma ainihin ka cire shi daga cikin wani abin da ke shi na damuwa, ta ɓangaren bashi ne, Duk wani hali da dan adam zai shiga ciki, matukar kana da dama ka cire shi a cikin wannan damuwar nasa. Duk wata damuwa idan dan adam yana ciki, kana da ikon ka cire shi daga cikin wannan damuwar, sai ka cire shi. Ta kai ma Allah subhanahu wataala, yanda ka cire shi daga cikin damuwarsa a nan duniya, kai ma haka Allah subhanahu wataala zai cire ka daga cikin damuwa da bakin ciki da zulumi da irin abin da zai iya faruwa gare ga dukkan wani dan adam a ranar tashin alkiyama. Kai ma Allah subhanahu wataala zai cire ka daga ciki. Ya Allah, ka cire mu daga ciki. Rawa Muslimun an Abdullahi bin Abi Aufa, an Abdullahi bin Abi Katada, anna Aba Katadata talaba gariman lahu fatawara anhu thumma wajada, فقال: إني معسر. فقال: الله الله؟ قال: الله. قال: فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سره أن ينجيه الله من قرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عليه عنه. روى مسلم عن أبي اليسر أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنظر معسرا أو وضع عنه أظله الله في ظله. Wannan hadisi na farko ainihin Imam Muslim ya rawaito, na biyu ma Imam Muslim ya rawaito shi. Malaka rawa Muslimun, Imam Muslim ya rawaito, an Abdullahi, daga Abdullahi bin Abi Katada, dan Abi Katada, yana cewa an Aba Katada, da ne ya rawaito daga wani mahaifinsa, cewa an Aba Katada, cewa lalle baba Abu Katada talaba gariman lahu, ya nemi wani wanda yake bin sa bashi, wani wanda yake bi wa bashi, sai ya sa a nemo shi, ya riƙa neman shi ko ina har gidansa. Fatawara anhu, yana ganin Abu Katada sai ɓoye. Ka san wai waɗanda ake bi bashi haka tsarin su kenan, yana da shi ko dai yana da shi ya kibiya, in an zo ya ɓoye, ko kuma bai da shi saboda kunya sai ya ɓoye. Ai duk wanda ba shi haka ne, matukar babu kuma ya san ya saba alkawari, me zai yi? Ɓoyewa zai yi. Wani kuma zai fito ya zai bada haƙuri, amma akasari ɓoyewa suke yi. To sai gashi Abu Katada na bin wani bashi, da ya zo ta bayyana bashi, fatawara anhu, sai ya ɓoye masa. Summa wajadahu, bayan ya ɓoye, bincike bincike dai sai ya same shi. Allah ka raba da bashi. Summa wajadahu, sa'an da ya same shi, wakala, sai tun da ya same shi, ta yanzu me zai ce? Ta gabin da ce: inni mu'sirun, wallahi ina cikin kunci, bashin nan wallahi bai samu ba. Kuma wannan da gaske ne. To ka ji domin ka san bashin da gaske ne, kuma wanda ke bin bashi din shi ma da gaske ke yi. Abu Kaza da gaske zo, shi kuma wancan mai bashi shi ma da gaskiya gaskiya ya faɗa, babu makareta a cikin su. Ba wai kawai ka kana da shi amma ka ki biya ba kuma ka rantse. Na farko ga bashi da baka biya ba, na biyu kuma ga rantsuwa ta ƙarya. To ya za ka yi da wannan rantsuwan? Ka rantse kuma akan ƙarya ko da Allah. Daga kada ka yi rantse da Allah ko da ainihin akan kuskure ne, akan abin da baka da gaskiya a kai. Da ma an da kyau. Sai ainihin da ya same shi, fakala, sai ce: inni mu'sirun, ina cikin kunci wallahi, na yi na maka alkawari lokaci yayi, amma wallahi abin bai samu ba, abin bai samu ba. Fakala, sai Abu Katada ce shi: Allah, shi tsakaninka da Allah, ma na kalmar kenan. An kyau da kyau. Allah, shin da tsakaninka da Allah kudin ne bai samu ba? An kyau da kyau. Kala, sai ya ce, tun da ainihin tsakaninka da Allah ne kudin bai samu ba a yanzu, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun da shi Abu Katada sahabi ne. An kyau da kyau, baya bukatar cewa ne, sai ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matukar saboda Allah, wato ainihin tsakaninka da Allah ne bashin ne bai samu ba, wato kudin ne bai samu ba, tsakaninka da Allah kudin ne bai samu ba.
To ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa man sarrahu an yunjiyahu Allah min qurbi yawm al-qiyamah, duk wanda zai faranta masa rai a ce ya hadu da Allah subhanahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya tsirantar da shi daga bakin ciki. Duk wanda yake son Allah ya faranta masa rai a wurin yaye masa bakin cikin ranar tashi alkiyama, falyunaffis an mu'sirin, to shi ma ya ainihin wato yaye wanda ke cikin bakin ciki shi ma damuwarsa, au yada'u anhu, ko kuma ya yafe masa, ko au yada'u anhu, ko ya yafe masa. Me ake nufi a nan? Idan duk wanda yake son Allah subhanahu wata'ala ya yaye masa bakin ciki ranar tashi alkiyama, ya tseratar da shi daga bakin ciki ranar tashi alkiyama. Idan kana bin mutum bashi, ya zanto kana bin sa bashi, ka zo neman bashi ka a wurinsa, sai ka hada shi da Allah, ya ce wallahi tallahi kuɗin ne bai samu ba. An kiyaye da kyau, ka tabbatar tsakani da Allah ne kuma haka yake. Idan kuma haka ne, sai ka kara masa lokaci. Kunci yasa bai samu ya biya ba ko? Duk wani dan adam mutumin kirki mumini ba zai yadda ci bashi ba, wato kuma ya ki biya ba, ba zai ci bashi ya ki biyan bashi ba. Matakar kana ana bin ka bashi, idan kai mumini ne kullum zaka riƙa tunani ka samu kai ne ka biya bashi. To amma idan ka zo ka samu mutum har kana bin sa bashi bai samu ba, kuma ya hada ka da Allah ce wallahi bai samu ba, kuma ka tabbatar tabbas haka ne bai samu ba, me ya kamata a yi? Ka kara masa lokaci. Ba zancen gidan sanda ba ne, babu zancen zuwa gidan 'yan sanda. Tun da ka tabbatar, to a kara masa lokaci. To kara masa wannan lokaci kamar ka yaye masa wani damuwa ne, ka ba shi dama ya sake zuwa ya nema ya kawo maka. To wannan kara masa lokacin da yaye masa wannan kuncin nan irin damuwar da yake ci ya kai ɓoye din, ka nan ba shi awa da min a wato ya so shi a kwana 5, ka ba shi wata 5, ka ba shi wata 1. To wannan jin daɗin da zai yi din, to kuma Allah subhanahu wataala zai sanya ka a cikin wa'ina sai farin ciki a ranar tashi alkiyama. Duk ana fahimta da kyau. Sai dai idan mutum ne ya shahara ba shi ba zai biya bashi ba. To wannan kaga kenan bai biya, tunda bai biya bashi ba, kaga hanyar da zaka bi ka karɓi bashin ka, wato dukiyar ka, kaga zaka iya bi don ka karɓa kuɗin ka. Amma matuƙar ba halinsa ba ne, to zaka yi ƙara masa lokaci. Ka duba sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Abu Qatada, da ya tambaye wannan mai wanda ke bashi, da ainihin ya ce da shi wallahi ina cikin kunci, sai da hada shi da Allah, tsakaninka da Allah ne baka samu ba. Idan tsakaninka da Allah ne baka samu ba, to ni na ji manzo Allah ya ce duk wanda ake bi bashi, wanda yake bin wani bashi, wannan wanda ake bi bashi ne bai samu ya biya ba, sai ka yaye masa bakin ciki. Me yake yaye wa bakin ciki din? Ma'ana ka kara masa lokaci, ko kuma dai wada anhu, ko kuma ka yafe masa ma gaba ɗaya, tun da ka san bai da halin biya. An kiyaye da kyau, tun da ka san bai da halin biya sai ka yafe masa gaba ɗaya. To kai ma Allah subhanahu wataala zai yunjihi, Allah zai tsirantar da kai min qurbi yawmil qiyama, bakin cikin ran tashi alkiyama, Allah subhanahu zai tsirantar da kai, kai bai tsare ka daga gare ta. Allah ka gafarta mana. Daga ainihin mu yi ƙoƙari ɓangaren waɗanda suke bi bashi su riƙa sassauci, ɓangaren waɗanda ake bi bashi su yi ƙoƙarin biyan bashi. Kaga kowa na da nashi ne ɓangaren da ya kamata ya kiyaye. Kai idan ka zo ka bi bashi ta hanyar musulunci, shi kuma ya tashi biyan bashi ta hanyar musulunci. Kada ya zanto biya ba lokacin karɓa, ka karɓa a cikin sauƙi, amma wurin biyan yana da wahalar biya. Mai bayani a wancan sati, idan kana da bashi ba ka biya ba, to ka shiga uku. Duk wani addu'an da za a yi maka, in ka gada maka samu alaramomi mahaddata alkur'ani 500 ko miliyan su gama ainihin sauke alkur'ani, sai ka sha duka a cikin kabari. Kana shiga kabari za ku kume ka, mala'ikun sa maka ankwa. Kana shiga cikin kabari za su maka ankwa, ba irin ta duniya ba, ta kabari, ta lahira, ta rayuwar barzakh. Ba ka babu sassauci sai ranar da aka biya bashi. Don haka duk abin da ka mallaka, matuƙar kana san ana bin ka bashi, Kada ka yadda ka ce bari na mutu na bar musu gida, bari na mutu na bar musu mota, bari na mutu na bar musu kaza, ka bar musu 'ya'yan zamani ba su san Allah ba. Idan ka mutu ka bar musu miliyoyi, wallahi ba ruwansu da kai. Idan mai kuɗi ya zo ta ce a mu babanmu bai gaya mana kana bin sa bashi ba, babanmu ba ta ce kana bin ta bashi ba, can je ka kawo shaida, ba ruwansu. Shi yasa ainihin aka ce idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma, sai mai faktubuhu. Duk wani abin da yake bashi a yi mai a rubuta. Walakum bainakum adilu katib bil adl, ya zanto wanda zai rubuta a tsakanin ku ne zama katib zama bil adl da adalci, ya zanto an rubuta komai, wani na bin wani bashi daga rana kaza zuwa rana ya karɓa, rana kaza, date kaza, wata kaza ya karɓa shi, ka sa hannu ya sa hannu, in mutuwa ya zo ga takarda, na sa hannun babanku, na sa hannun babanku, na sa hannun kawunka, shi a biya. Amma rashin rubutawa ne ba daidai ba ne. Yanzu ba muna tare da baki ne ba kar maka lahu, idan zan zo nemi bashi a tsakanina da kai ya kamata a rubuta, ya kamata a rubuta. Sai dai idan akwai yarda, yardan ya wuce ya kai yarda, an taratu bainakum, in akwai yardan to wannan ana iya bayarwa ba tare da wani shaida ba, wanda ko da bayan mutuwanka an san cewa idan na zo cewa wani na bi na bashi, wani ina bin wani bashi, ba za a karyata ba, saboda akwai yarda tsakanina da wani. Kuma in matansa wato ko iyalansa sun sani, ƴaƴansa sun san cewa tsakanin wani da wani ne kan babu kasafi. To wannan idan akwai irin wannan to ana iya bayar da bashi ba tare da aini an rubuta ba. Amma matuƙar babu irin wannan aminci din, to lallai sai an rubuta. Jama'a ana fahimta da kyau. Don haka mu yi ƙoƙari ainihin mu rinka ainihin biyan ainihin bashi, saboda kada ya zanto ainihin an samu matsala wato tsakaninmu da ainihin wato ayyukanmu, tsakaninmu da samun gidan aljanna. Ya Allah ka ba mu ikon biyan masu suka mu. Duk waɗanda suke da masu suka kansu ba su da halin biya, ya Allah ka yaye musu, ya Allah ka buɗe musu kofofin samu. Waɗanda kuma ba su da bashi ne, ya Allah ka raba su da bashi, don bashi bala'i ne. Naira ɗaya ake bin ka, wallahi kada ka yi ka mutu da shi. Naira ɗaya kada ka yi ka mutu da shi. Kullum ka riƙa kuka Allah su kana kiyamun laili, Allah ya hore maka ka biya. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar da Abu Qatada yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sarrahu an yunjiyahu Allah, duk wanda zai faranta masa rai a ce Allah ya tsiratar da shi min qurbi yawmil qiyama, daga bakin cikin ranar tashin alkiyama, falyunaffis an mu'sirin aw yad'a anhu, to ya yaye wa wanda ke cikin bakin ciki baki damuwarsa, wanda ke cikin kunci rayin damuwarsa, aw yad'a anhu, ko kuma ya yafe masa, ko kuma ya sauke masa wannan nauyin. An kiyaye da kyau. Wannan mun yi bayani dangane da wannan malamai da suka zo mu'asir, malaman zamani da suka zo sai suka yi bayani a ƙarƙashin wannan, sai suka faɗaɗa ɓangaren ainihin wannan wato wannan hadisi dangane da wannan bayan hadisi yana bayani dangane da bashi ko yana ɓangaren bayani ɓangaren da ainihin ɓangaren bashi, amma sai hadisi ya ce mu'sir, wanda ke cikin kunci, wanda ke cikin kunci. Yanzu sai ka ce duk wanda ke cikin asibiti, ake kwance asibiti, an duba shi lafiyarsa amma ba da kuɗin da zai biya, likitoci sun riƙe shi daga asibiti, ba a yi wannan sai a biya, wato a duba mara lafiya ya gama amma bai da kuɗin da zai fita daga asibiti, yanzu yana cikin kunci kuma ya ciki, yana cikin kunci, sai a biya masa, a je a biya masa wannan bashin domin ya fita daga ciki. Kaga yanzu bashi da aka sa wanda ke gidan yari an jefa shi gidan kaso, to yanzu abin da ake buƙata sai a je a samu, a je a bincika wanda ya shiga ciki, ana buƙata a yi belinsa, yana cikin kunci, sai ka biya masa wannan kuɗin beli, sai a cire shi, ka cire daga cikin kunci. Duk wani abubuwan da ka ga dan uwanka da cikin wani kunci, idan kana da hali ka ƙoƙarin ka cire shi daga cikin wannan halin. Don ana kiyaye da kyau. To da haka mu yi ƙoƙari muna taimakakeniya a tsakaninmu dangane da ainihin wannan gabanin bayani da gabanin mai ainihin faɗin gaske. Rawa Muslimun ana Abil Yasar, Imam Muslim ya rawaito daga Abil Yasar annahu qala, ya yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man anzara mu'siran aw wada anhu, man anzara mu'siran, duk wanda Wanda ya kara ya jinkirta wa ainihin wanda ke cikin kunci, jinkirtawa ma'ana ka kara masa lokaci, ka kara masa lokaci, ya lokacin biya yayi bai biya ba, an zara mu'siran, sai ka dan jinkirta masa, ka kara masa lokaci tunda bai samu ya biya ba, aw wada'a anhu, ko kuma ka sauke masa nauyin gaba ɗaya, nauyin bashin ka sauke, ma'ana ka yafe masa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce azallahu Allah fi dhillihi, Allah zai inuwantar da kai mai bin bashi din a cikin inuwansa. Allah zai sanya ka a cikin inuwansa a ranar da babu inuwa sai inuwan Allah. Yadda ka cire shi a cikin zafi na biyan bashi, yana cikin kunci, idan ya kai ɓoye bai iya kallon ka da ido biyu, yana cikin damuwa da bakin cikin yake kwanciya da shi yake tashi. Yadda ka cikin wannan hali din, sai ka cire shi daga cikin wannan kunci din, ka cire shi daga cikin wannan damuwa din, ka kara masa lokaci ko kuma ka yafe masa ma gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yadda ka cire shi a cikin haka kai ma Allah subhanahu wataala zai cire ka daga cikin zafin ranar tashi alkiyama, ya sanya ka a cikin inuwansa ranar tashi alkiyama. Kamar yadda hadisi ne zo, sab'atu yuzilluhum Allah fi zillihi fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai mutane guda bakwai da Allah subhanahu wataala zai ainihin inuwantar da su a cikin inuwansa ranar da babu wani inuwa sai inuwarsa. Babu inuwa a wannan ranar da wani zai je ya ɓoye a ƙarƙashin wannan inuwa sai inuwa Allah. A nan sai manzon Allah, wani hadisi, wancan hadisi sananne ne a wurin ainihin ɗaliban ilimi. A nan sai annabi sassa sai ambata ɗaya daga ciki, sai ce man anzala mu'siran aw wada'a anhu, duk wanda yayi sassauci ya kara wa wanda ke bin bashi lokaci domin ya sami biya tunda ba samu ba, ko kuma awada anhu, ko kuma ka yafe masa bashi. Da yan biyu, idan kana iya kara masa lokaci ka kara masa lokaci, idan ba za ka iya karawa ba ka yafe masa. Ɗayan biyu ya kamata ya zanto an da kyau, ko da a yafe gaba ɗaya ko kuma a dinga kara masa lokaci. In an kara masa lokaci bai samu yafe ba, aka sake kara masa, bai biya ba, a kara masa. An da kyau, sai idan an tabbatar maha'inci ne, mayaudari ne, da wannan za a bi ta hanyar hukuma ta yadda za ka karɓi dukiyarka. An fahimta da kyau, ta yadda za ka bi dukiyarka. Sai manzo ya ce azallahu Allahu fi dhillihi. Idan kai mutum ne mai kara wa ainihin wanda kake bin bashi lokaci, ko kuma zan to kana yafe wa wannan bashi din, kai kuma a ranar tashi alkiyama kai ma din annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai inuwantar da kai a cikin inuwansa a ranar tashi alkiyama. Ya Allah ka inuwantar da mu. الثالث na uku, من تجاوز عن المؤسر تجاوز الله عنه. من تجاوز عن المؤسر تجاوز الله عنه. Duk wanda zai ainihin yafe wa wanda ke cikin kunci, tajawaz shine kaga abu amma kuma ka kau da kai, ka yafe kenan. Ga wanda ke cikin kunci na talauci bai da shi, sai ka yafe masa gaba gida, kace na yafe. Ko kuma ainihin doka ce yake da tsanani a kansa, sai ka saukar da wannan doka din, sai ya masa sauƙi. Tajawaza aman tajawaza anil mu'sir, duk wanda ya yafe wa ainihin wanda ke cikin kunci, ya fitar da shi daga cikin wannan kunci din, tajawaza Allahu anhu, shi ma Allah zai yafe masa. Idan ka yafe wa wanda ke cikin kunci na talauci, ka yafe masa, to kai ma Allah fata zai yafe maka naka laifuka. Kaga kenan hanyoyin samun lada suna da yawa, hanyoyin samun aljanna suna da yawa. Da wani da kyau, hanyoyin samun aljanna suna da yawa. Daga cikin su shi ne zato kana mutum bashi bai da halin biya, kuma ka tabbatar bai da halin biya, sai ka yafe masa. In kai haka, kai ma tajawaza Allahu anka, kai ma Allah zai yafe maka naka kurakurai din, naka laifuka din, naka zunubai din, kai ma Allah zai yafe maka. Fa fi sahihaini an Huzaifata bin al-Yaman, a cikin Sahih Bukhari daga ainihin Huzaifa ibn al-Yaman, Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya wani hadisi, sa'an Imam Muslim ya rawaito wani hadisi, amma wannan lafazin da za mu karanta a yanzu lafazin na Imam Bukhari. An Huzaifa Yaman, an daga ainihin Huzaifa bin Yaman annahu qala, shi Huzaifa yake cewa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, talakkatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum, qalu a'amilta min alkhair shay'a? Qala kuntu amuru fityani an yunziru wa yatajawazu 'an al-musir. Qala qala Allah ta'ala fatajawazu an. Wannan hadisi kamar ka bayani Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa talakkatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum. Mala'iku sun hadu da wato ran wani mutum daga cikin waɗanda suka gabace ku. Talakkat al mala'ikatu ruha rajulin, mala'iku sun hadu da ruhin wani mutum, wato ran wani mutum, mimman kana qablakum, daga cikin waɗanda suka gabace ku, al'ummar suka gabace ku. A ina suka hadu da wannan wato rai, ina mala'iku suka hadu da wannan rai din? Sai ma Ibn Hajar yake ce lokacin inda kamtin ruh, a lokacin karɓar wannan rai din, inda al-maut, a lokacin da wannan rai zai mutu din, zai za a zare wannan rai din, a lokacin mala'iku suka zo suka hadu da wannan rai din a nan wurin. An kiyaye da kyau lokacin mutuwa inda suka hadu da wannan mala'iku suka hadu da wannan rai kenan. Mimman kana qablakum, ran wani mutum da ainihin ya gabace ku. Qalu, sai suka ce, suka tambaye shi, a amilta min alkhair, a amilta min alkhair shay'an, shin ka taba aikata wani alheri? Alheri, ka taba aikata wani abu na alheri a rayuwarka kuwa? Jama'a ke da kyau, mala'iku da suka zo wurin karɓar rai din, mun san mala'ika mutuwa shi ke karɓar rai ko? Amma idan ya zo ba shi kadai ke zuwa ba, yana da tawaga. Ba shi kadai ke zuwa ba, yana da tawaga, escorts wanda suke tare da shi, wa'anda za su biyo shi. To daga cikin mala'ikun akwai mala'ikun da za su biyo daga cikin ainihin tawagar din, sai su tambaye shi, a amilta min alkhair shay'an, shin ka taba aikata wani abu daga cikin alherai, aikin alheri, ka taba aikata wani aiki na alheri? Kada ka je ranar tashin alkiyama ko a lokacin mutuwarka a tambaye ka, ka ce gaba da kai ba gaba gida kai masiyaci, gaba gida ba ka taba aikin alheri ba, ka shiga uku. Allah ka tsare mu. Da suka tambaye wannan mala'iku suka tambaye shi, sai ya kara sai ce, kuntu amur fitiyani, na kasance ina umartar matasa na, fitiyan jam'u na fata, waɗanda suke min aiki a takadamai na kenan. Mai mawadaci ne, yana da arziki, an ke da kyau. Da haka idan wani na ina bin wani bashi, ina bin wani bashi, ina bin wani bashi, to ina da matasa waɗanda suke aiki a karkashina, su nake turawa su su karɓo bashi. Don an fahimta, a fahimta hadisi da kyau, su nake turawa su su karɓo bashi din. Da aka tambaye shi, shin ka taɓa aikata wani abu na alheri a rayuwarka? Kana sai ya ce, kuntu amuru fitiyani, na kasance ina umartar matasa da suke aiki a karkashina, an yunziru, su rinka ainihin wato jinkirtawa, ma'ana wanda ake bi bashi in bai samu ya biya ba a kara masa lokaci. Wa yatajawazu anil musir, sa'an nan wanda ke cikin wadata amma shi cikin kunci, shi ma a dan tsallake masa ko a yafe masa. Al-musir a nan a ke da kyau, bai zo da kalmar al-mu'sir ba. Al-mu'sir shine wanda ke cikin kunci, shine talaka. Amma al-musir shine wanda ke da wadata. To me yasa za a yafe wanda ke da wadata? Sai malamai suka ce, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya ce yana zanto yana da wadata. Wane ne al-musir? Malamai sun yi saɓani na da wanda ke da ainihin wanda ke al-musir. Daga cikin bayani na farko malamai suka ce wanda ke al-musir shine wanda ya mallaki dirhami 50. Dirhami 50 wato mai arziki ne. Dirhami ɗaya yana da ainihin yaso shi 17,000 a yanzu. To dubu dirhami 50 nawa kenan zai kama?
Sai a ƙarshe da taƙaice dai malamai suka ce takaita wannan cewa sai wanda ya mallaki kuɗi kaza ko dukiya kaza shi ne kuma mawadaci. Ta ce a'a, ya bambanta daga kasa zuwa kasa, jiha zuwa jiha. Yanzu ka je ƙauye, in ka shiga ƙauye za ka samu wani kudinsa ga baki da mace 100,000 ba, amma cikin wannan ƙauye shi ne attajiri. Haka ne ko ba haka ba? In ka zo birni ba, za wannan mai 100,000 nan ko a nan Agege ya tsaya ya magana shi yana da arziki, wani ce bare ne ko? Allah ya kuma arziki mai albarka. Yanzu ko miliyan 10 zai fito ce da shi mai arziki ne a zamanin da muke ciki a yanzu? Kaga ba zai fito yin magana ba, ana magana wani kana magana miliyan 10. Jama'a ana fahimta da kyau. To da haka almusir shi ne wanda ke da dukiyar dukiya amma kuɗin baya a hannunsa. A ke da kyau, kuɗin baya a hannunsa, yana da wadata amma watakila kuɗin ya shigar da su a cikin haraka ko suna aini ya shigar da su wasu wuraren wanda babu kuɗin a hannunsa. Inda kuɗin sun shigo a hannunsa to miliyoniya ne, amma babu kuɗin a hannunsa. Kaga wannan ba talaka ba ne, musir ne, mai wadata ne, amma kuɗin baya a hannunsa. To irin wannan shi ma sai a yafe masa ko kuma a kara masa lokaci. Da ba an da kyau, kai ka ce ai yana da kuɗi, ai yana da jirgin sama, yana da jirgin ruwa, yana da motoci, ta yamma zai biya ba? A watakila gaba da kwashe siya motocin, motoci masu kawo komai ba su. An gane da kyau. To sai ka kara masa lokaci ko kuma mai kai ne ko kuma ka yafe masa. In ka kara masa lokaci, in ya tashi biya zai biya ka kuɗin ka, watakila ma har ya kara maka hada bonus. An gane da kyau. To wannan kenan. To amma idan ya kara maka bonus, in ka karba ka cire ba warai kuwa. Kada wani ce ta yi a ce akwai bonus. Malamai sun yi wannan bayani. Idan kana bi mutum bashi, ya ɗauko bashi ka 100,000 ko sai ka karba, sai ce ga wani 20,000 ka dan kara, ka cire ba. A ƙarƙashin wannan, duk wanda kake bi bashi kada baka kyauta ka karba. In ka karba, ka yi cin hanci, ka cire ba. Je ka tafi duk wani malami da ke karatu in fikihu, in ka ga bai ga maka wannan zance ba, bai karanci fikihu ba, ko kuma ya karanta ta bai fahimce ta ba. Duk wanda kake bi bashi kada baka rance, kada baka ya so shi kyauta. Wasu malamai suka ce ko da daidai ruwan gidansa kada ka sha, daidai ruwan gidansa suka ka sha, domin yana daga cikin riba. Don an kiyaye da kyau. Da haka idan ya ce kana bisa 100,000, sai ce ga 2,000 ka da sha ruwa, sai ce a ciki an minus 2,000, minus 2,000. An fahimta da kyau. Kada ka ce Allah ya saka da alheri. Da an fahimta da kyau. Gobe sai zo, sai ka sake zuwa, sai ranar da maka alƙawari ta ba ko wala ba samu ba, amma ga 5,000 ka da hawan mota, sai ka karba, minus 5,000, 7,000 ya fita kenan. Amma kada ka karba a matsayin kai kana kyauta maka. Da ba ana fahimta da kyau, kada ka karba a matsayin yana kyauta maka. In ka karba ka ci riba. Domin babu ranar da za ka iya kuma fito ka yi ranar da iya kar ka zuwa, kar ka zuwa, akwai ranar da za ka buɗe wuta ko? To ranar da ka buɗe wuta za ka tuna da wancan, za ka iya buɗe wuta. Jama'a ana fahimta da kyau. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Da haka duk wanda kake bi bashi kada baka kyauta ka karba, kada ka karba kyauta ka karba. Don ana fahimta da kyau. Wannan shi ne. Da haka wannan gaba da mun shigar da shi ne, kada wani ya fahimci cewa don mun ce mai kuɗi in ka bashi, ka wanda zai iya riƙe wannan gaba din. Idan ka bashi rance zai iya karaba da bonus. Ɗan bonus ne ba wasu wani ma wanda baya bin bashi, wanda baya bin bashi ya bashi mana. Koya a karɓar kallahu, kana bin mutum malamin nan bashi, sai zo da kuma ka ya biyo biyan bashi 100,000, sai zo ka zo ka kana maka 20,000. Ai wannan ihsani ne. Ihsani yayi ma wannan mana. Kai da kake bi kuɗi ko za maka ihsani? Jama'a ana fahimta da kyau, da ka kiyaye da kyau. Allah ba mu ikon biyan masu suka mu. Daga cikin masallaci da yan waje baki da wahala ka tuntube dalilin karatu, da wahala ka tuntube wanda ba a bin sa bashi daga ₦1.
Ko akwai wanda zai daga hannu babu shi naira ɗaya a duniya a rayuwarsa gaba ɗaya a cikin masallaci? Ni da hannu na aka sai ke. Wata kira da sai baba namu. A masallacin da gaba ɗaya. Naira ɗaya ba wani, babu wanda ke bin sa bashi. Da ka kai ƙoƙari ka wato maganin ka. Kai da ake ce da kai tuwo, a baka tuwo da safe, a baka tuwo da rana, a baka kuɗin makaranta, ka daga hannu.
Ai, shi aka yi to. Za ka da masallaci shi. An ce ka masallaci. Ga malam nan.
Allah gafarta masa, Allah gafarta mana. Daga wannan kenan jama'a, mu ta addu'a Allah ya yi mana. Mu riƙa addu'a Allah ya yi mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tambaye wani daga cikin waɗanda suka gabace mu, cikin al'ummar da suka gabace mu kenan, a cikin Bani Isra'ila kenan ake nufi. Tunda ya ce talaqqatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum. Ma'ana na ana nufin cikin kabilar Bani Isra'ila ko Yahudu ko Nasara. Sai aka tambaye shi, da aka karɓi, aka haɗu da wannan rai daidai lokacin karɓar wannan rai din, sai aka tambaye shi, a amilta min alkhairi shay'an, shi ka taɓa aikata wani alheri? Qala, sai kuntu amuru fityani, na ga sai ina umartar wato matasa na masu min ainihin hidima, an yunziru wa yatajawazu anil musir, su wato jinkiri kuma su ainihin rinka sassauci, suna yafiya ga wanda ainihin yake da shi amma kuɗin baya hannunsa, wala talaka kenan, ko wanda ke cikin kunci amma ga kuɗin amma kuma wadatar, amma kuma babu kuɗin biyan bashin a hannunsa. Ya ce aiki na kenan, in kun je bin bashi idan bai da shi ku kara masa lokaci. In kun je bin bashi idan bai da shi ku kara masa lokaci. Idan kuka takura cewa ku je ku karɓo bashi daga wani, in suka je abin da ke ce da su, kada ku takura, in ya ba ku ku karɓo, idan babu ku kara masa lokaci. Aikinsa kenan, tun da haka bawa na yake yi, fa tajawazu anhu, ku kuma mala'iku ku yafe masa. A kai shi shi ma aljanna. Ai kai da kake bin wani bashi, ai kamar da naka ne ku buga ko ta ka yafe ma wani ko ka kara masa lokaci, to yin karin lokaci din bin sa a hankali aka karɓi kuɗinka, ko kuma dai zanto ka tabbatar mai da shi ne sai ka yafe masa, to kai ma sai Allah ya yafe maka, fa tajawazu anhu. Kuma mala'iku kuma ku yafe masa, tunda ya yafe ma wani a duniya kuma ku yafe masa, ya yi wani sassauci a duniya ku yi masa sassauci a kai shi aljanna. Jama'a, an kiyaye da kyau. To wannan ainihin hadisin yana koya mana ainihin darussa masu yawa. Arabi na huɗu, as-samahatu fil bai'i wash shira'i wa qada'u ad-duyun sababu li rahmatillah. As-samahatu fil bai'i wash shira'i wa qada'u ad-duyun sababun li rahmatillahi laka. Malati as-samahatu fil buyu' fil bai'i, wato ainihin sassauci. As-samahatu fil bai'i wa shira'i, a cikin sassauci a cikin sayar da sayarwa, bai'i ka sayar, wa shira'i da kuma siya. A zanto a kwana ciniki tsakaninka da wani, duk wani harkar kasuwanci, ya zanto akwai sassauci ne, Allah ya maka rahama. Idan kana sayarwa ka yi sassauci, kai ko da za ka saya kada ka yi yaudara. Ya zanto tsakaninku akwai mai adalci, kowa zai ainihin wato kiyaye ɓangarensa. Kana sai da sayarwa, ka siya, ka je ka sayar. Albai wa shira, ka je kasuwa ka siyo, ka je kasuwa ka sayar. Ko ba haka yake yi ba? Ka je ka siyo, ka je ka sayar. Shine albai'u wa shira'i. Idan to akwai sassauci tsakaninka da customers ɗinka, idan to akwai sassauci a wurin kasuwancinka, masu abinci ne, a yi sassauci, kada a yi tsada da yawa. Bangaren ainihin masu sai da kaya ne, a yi sassauci, kada a yi tsada da yawa. Idan to kai baka kware su da yawa ba, sa'annan kai kuma ka cutu ba, an yi sassauci. Yadda ka so da sauƙi, kai ma ka yi sauƙi ga al'umma. Da ba an fahimta da kyau. As-samahatu fi shara'i wal as-samahatu fi al-bai'i wa shara'i. Sassauci, kau da kai Yin rangwame ga ainihin cinikayya, duk wanda ke da wannan, wa qada'ud duyun, da kuma wanda ke biyan bashi idan ya karɓa yanzu zai biya. Idan wanda ke da wayannan sifofi guda biyu ne, sababun li rahmatillahi laka, dalili ne, sababi ne na samun rahaman Allah a gare ka. In kana sassauci a wurin kasuwanci, ka kama hanyar samun rahaman Allah. Idan ka ci bashi kana biya, ka kama hanyar samun rahama daga wurin Allah. To ake da kyau. روى البخاري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا شرى وإذا اقتضى. ما روى البخاري، إمام بخاري يا رويته، عن جابر بن عبد الله الأنصاري، an rawaito ya rubuta daga ainihin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, wato mutumin Madina ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su rubuta gare shi, kala ya ce: rahimallahu rajulan, Allah ya yi jin kai ga wani mutum, samhan, wanda ke sassauci, wanda ke rangwami, idza ba'a, idan lokacin da zai sayar, wa idza ishtara, da lokacin da zai ainihin zai siya, wa idza qtada, da kuma lokacin da zai biya. Allah ya jin kai ga mutumin da yake sassauci a wurin sayar da sayarwarsa, da kuma lokacin Allah ya jin kai ga mutumin da yake biyan bashi, Allah ya masa jin kai. Kaga kenan addu'a ce, yana zama jumlatul insha'iyya ko jumlatul ainihin khabariya. In ka ce rahimallahu rajulan, Allah ya yi jin kai ga wani mutum, samhan, da yake rangwami ko sassauci, idza ba'a wa idza ishtara, da idan ya je siya da kuma lokacin da ya zo siyarwa, ko kuma lokacin da ya siya, ai wato lokacin da yake siyarwa da lokacin da zai siya, baya yadda ya cutar da wanda ya siya abin a hannunsa, wa idza qtada, da kuma lokacin da ya tashi biyan bashi. Allah yana jin kai ga wannan. In ka gana ka fassara shi jumlatul ainihin wato insha'iyya, sai zato addu'a ce. Rahimallahu rajulan samhan, Allah yayi jin kai, kamar addu'a da annabi ke yi. Allah yayi rahama, yayi jin kai ga dukkan mutumin da zai lokacin da ya je siya ko lokacin da ya je siyarwa zai yi sassauci.